Joie et la ferveur à l'endroit de l'enseignant. Brave enseignant, si le maçon construit une maison, toi enseignant, tu construis l'homme avec toutes ses facultés intellectuelles et morales. Tu es la sève nourricière qui irrigue, qui vivifie, la lumière qui illumine, qui irradie, qui éclaire le sentier de la vie. N'est pas enseignant qui le veut. L'éducation est un sacerdoce, synonyme de vocation, de détermination, de haute conscience et de don de soi. L'école est un ascenseur social, l'enseignant une échelle. Il inculque matin et soir les valeurs qui façonnent l'esprit et modèlent la personnalité pour en faire des citoyens modèles. Maître, ton rôle est fondamental. L'éducation nous permet de distinguer le vrai du faux, le bien du mal. Au surplus, chacun d'entre nous est le fruit de l'œuvre de l'enseignant. Au temps fort de la
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, a yau mercredi 1 ga wata na Musulunci Al-Muharram, hijira 1448. Ina muku barka da fatan alkhairi na shigowa sabuwar shekara. Alkhairin da ke cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah ya lulluɓe mu da shi, ya lulluɓe ƙasarmu ta Nijar, ya lulluɓe shugabanninmu. Sharri da bala'i da musiban da ke da kwai a cikin wannan sabuwar shekara, Allah ka tsare mu daga gare shi da shugabanninmu da ƙasarmu ta Nijar baki ɗaya. Ya yi daidai da 17, mercredi, sixième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo da ido na basira. A ɗazu-ɗazu ne bayan sallar subahin nana yawo a cikin yanar gizo na TikTok sai ni karo da wannan bidiyo, wanda dama zagayen da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi a ƙasar Nijar kwanan baya. Shi ne sai ni ce wai ayya, mutanen Nijar suna tunani iri yanda muke tunani game da wannan jagoranci? Wallahi in kuka kalli wannan bidiyo, za ku tabbatar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zaɓin Allah ne. Wani sadauki ne daga cikin sadaukai na Allah da su ake aikowa a doron duniya da ya yi ma bayinsa wato hidima. Ka duba da ido na basira, ka kalli wannan bidiyo da kyau. Inna fi zalika la'ibra. Wallahi a cikin wannan bidiyo na zagayen mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akwai abin lura ga mutanen da suke da hankali da basira na ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wata kyauta ta musamman a ƙasar Nijar, domin al'ummar ƙasar Nijar su kama a tadda ƙasar Nijar tsaye, ta yi tsaye da cinanuwanta kamar yadda kowace ƙasa ta duniya take tsaye da cinanuwanta. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan jagoranci, ‘yan uwa musulmi, Nijar an dawo mata da martaba, wanda a can da ƙasashen duniya suna ɗaukar ƙasar Nijar mafi ƙasƙancin ƙasa ta duniya, wadda ba a damu da su ba, ba a kula da su ba.
Amma yanzu ka duba ka gani, ba wai shugaban ƙasa ba, Prime Minister iya yi tahiya a ƙasar waje, ka duba ka ga irin tarbo da karramawa da ake masa. Ka duba ka ga yadda Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ya ƙara masa lafiya, da ya sauka ƙasar Libya shekaran jiya. Ka duba irin tarbon da an kai masa. Wannan ya nuna maka waɗannan shugabanni sun dawo ma ƙasar Nijar da martabarta. Kowace ƙasa ta duniya tana ganin ƙasar Nijar da kima. Wallahi wannan wata kyauta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka al'ummar ƙasar Nijar, wallahi mu gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce in kuka gode mini zan ƙara maka. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna maka godiya da wannan kyaukyawar kyauta da ka yi muna ta mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka saba, ko da wani lokaci muna kira da babban murya, matsayin mu wakilan al'umma, addu'an nan da kuka saba dare da rana a cikin gidaddaji, bayan sallolin farilla, bayan sallolin nafila, addu'o'in da kuka saba yi cikin sallolinku na dare, addu'o'in da kuka saba yi in kuka gama karatu Alƙur'ani, ku yi tawassuli da wannan karatu Alƙur'ani, addu'o'in da kuke yi idan za ku buɗe baki na azumumukan da kuke yi na nafila, wallahi ku ci gaba da sanya ƙasar Nijar a cikin addu'a. Kuna ganin irin hasken da ya lulluɓe ƙasar Nijar, kuna ganin irin alkhairin da ya lulluɓe ƙasar Nijar ƙarƙashin wannan jagoranci mai albarka. Wannan kuma duk ya samu ne tare da goyon bayanku da ba da haɗin kai, da zub da ƙiyayya da juna, da haɗin kan junanku, da ganin duk mun zama ɗaya, 'yan Nijar muke. Wannan shine sakamakon wannan nasara. Da addu'o'in nan kuma da kuke yi dare da rana na Allah ya ceci ƙasar Nijar, ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Saboda haka ko da wani lokaci sai ka iske tutar Nijar tana kaɗawa a cikin izza. Yanzu in ka dubi tutar Nijar tana kaɗawa na a cikin izza wallahi. Saɓanin shekarun da aka baro a baya. Da haka addu'o'in da kuka saba ku ci gaba da yi da su. Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye sa da kiyayewarka, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare shi dama gare shi, hagu gare shi, Allah ka tsare muna shi, ƙasa gare shi, Allah ka tsare muna shi, sama gare shi, Allah ka tsare muna shi, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Jami'an tsaro FDS, Allah ka taimake su, Allah ka tsare muna su, Allah ka ƙarfafe su. Dukkan wanda yake son yawo tenue a ƙasar mu ta Nijar, da ma waɗanda jami'ai ne ba su son yawo tenue, Allah mun baka amanar su, Allah ka taimake su, Allah ka tsare muna su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya. Duk inda maƙiya suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da su. Duk inda jami'an mu suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Duk inda aka farmake su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.